Wato wannan aikin in dai kana yin sa bayan asuba a irin surar da aka faɗa, tsarin da aka faɗa za a gabatar da aikin. Tun Allah da za ka dinga ganin buƙatarka tana biya akai akai. So masu kukan ijaba ɗin nan a live program da muka yi da yawanci comment section su dinga buga wannan ayyuka. Eh, mun yi program live har sau biyu, kuma za mu ci gaba da yi domin ci gaba da ba da gudunmawa ga wanda samuna a waya yake musu wahala. Amma samuna a waya bai da wahala, kawai in ka riƙe, mutane ba su riƙewa ne. So sai kai ta wahala ka ce mun wai wata 6 kana nema na, shekara 1 kana nema na baka same ni ba. Wani in yana so ya same ni kullum sai ya same ni, sai dai in wani abu ya zo ban buɗe waya ba. Amma ya gama karanta, ba sai na kama sunansa ba, daga wata jiha nan maƙociyarmu, ya gama haddace logic ɗin samuna. In dai yana so ya same ni, sai dai in ban buɗe wayata ba, ya san yadda zai same ni. So abun yana burge ni. To kawai ka riƙe ranar a yi haƙuri. A baya mun yi sanarwa daban-daban na lokaci, sannan abubuwa ba su yi yawa irin yanzu ba. A yi haƙuri. In ka riƙe, a ranaku 5 ake samu na a sati. Daga ƙarfe 10 na dare zuwa 11, awa ɗaya. Sannan in ka kira ka ji busy, ka ci gaba da kira, ka yi haƙuri, wani ne yake kiran ƙarshe, wani sakan 30 zai, wani minti 1 zai, za ka same ni a wannan awar. To ka kira ɗaya ka ji busy, ka kira biyu ka ji busy, sai ka ajiye. To za ka shekara ba ka same ni ba. Eh, ka duba adadin subscribers ɗin da suke channel ɗin, then ka je ka duba followers ɗin channel, ka tafi TikTok, ni page ɗina, ka ga mutum nawa ne suke bi. Sannan ka ga wanda suke ɗaukan videos ɗin mu a TikTok suke sawa, mutane nawa ne suke bin su. To a tsammanin ka mutum yaya kiran zai zama? Amma in ka iya tsarin kiran, dan ka ji busy ba ka karaya, kana kira wani za ka ji an ɗauka. So ku riƙe wannan. Yaushe wanne ne ranaku 5 ɗin? Asabar, Lahadi, Litinin, banda Talata, banda Alhamis. Shauran duka ana samu, banda Talata, banda Alhamis. Ƙarfe 10 na dare zuwa 11 agogon Najeriya, direct call, ba WhatsApp call ba, ba WhatsApp call ba. WhatsApp ya fi ƙarfi na. WhatsApp sai in message ɗin da Allah ya yi na iya gani a lokacin da nake da chance. Amma WhatsApp a yanzu haka ina da saƙonni sun fi 30,000 a ciki. So ya fi ƙarfi na. In kana so na tabbaci, direct call. Wannan aiki, ƴan uwa, in ka riƙe shi za ka dinga daina kukan ijaba in Allah ya yarda. Za ka dinga ganin buƙatunka suna biya, kuma riƙe shi za ka yi a matsayin lazimi. Riƙe shi za ka yi a matsayin lazimi. Bari ka ji tsarin yadda ake yin sa, kuma bai da yawa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya ce ƙwaya ɗaya za ka karanta ta sau 200, amma 100 akwai tsarin da za ka karanta ta, 100 akwai irin tsarin da za ka karanta ta. Ayar ita ce wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim. Kai daga jin fassara ayar kai ka san ijaba ta tashi. Muka tsirar da shi da shi da iyalinsa daga baƙin ciki mai girma. To ita ce Suratul Anbiya aya ta 76, wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim. Za ka karanta 100 a zuciya, a zuciya, ma'ana bakinka yana motsawa, wa najjaynahu wa ahlahu azim, wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim, wa najjaynahu wa ahlahu, a haka. 100 kuma a fili, wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim, wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim, wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim. Haka za ka dinga yi kullum, ka ga yadda al'amuranka za su sauya a lokaci ƙanƙani da izinin Allah. Ma'assalam.